Abokanayenka da 'yan uwanka ba wata matsala da ka samu a tattare da su, su ma sun baka haɗin kai 100% kenan?
To gaskiya ɓangaren abokai zuwa 'yan uwa haka babu wata matsala da na samu. Domin matsalar da zan ce ma na samu sai dai ɓangaren abokai. Dan lokacin da abun na fara jin sha'awar har na fara, aka ma ɗan fara saurare na, wasu suna ganin kamar abun ba zai taɓa yiwuwa ba ko kuma ko da na yi ma ba inda zan je. So duk irin waɗannan maganganun na ji su kawai. To amma maigidana Usman Maus duk ya daɗa ƙara min ƙarfin gwiwa wajen in toshe kunne na kaza kaza kaza. Gaskiya ya wannan su ne dai kawai abin da zan iya cewa game da wannan lamari ƙwarai da gaske.
Kamar lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, wane irin abu ne ka taɓa fuskanta a cikin wannan masana'anta wanda idan ka tuna shi kake jin baƙin ciki a rayuwarka? Yauwa, to da ka fara waƙanka zuwa yanzu, wane irin abu ne ka taɓa haɗuwa da shi na alkhairi wanda in ka tuna za ka ji daɗi a ranka?
Na'am.
Sannan kuma wane abu ka taɓa haɗuwa da shi na sharri wanda za ka ji babu daɗi, kana tuna abin za ka ji babu daɗi a ranka?
Na'am.
A wannan lokacin da ka fara zuwa yanzu, me ka taɓa fuskanta a ciki?
To, gaskiya na taɓa tsintar kaina a yanayi na rashin jin daɗi, ko kuma in ce daman in dai har kana yin wani abu dole za ka tsinci kanka a irin waɗannan abubuwa.